Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar Mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.
Da ne ai sai irin ko Mansura aka da aka ce to a yanzu waye ne? Sai aka ce in ba da Jamila Na Gudu, gaskiya sai ni wacce za ta iya ba da 100% abin da ake nema na reality, because this is the true life story, ba wai kirkirarsa aka yi bane ba. So wace ce za ta? Aka ce ai wallahi Mansura, daga ke sai Jamila Na Gudu. So almost five directors duk suka kawo wannan, suka ce gaskiya wacce za ta iya hau role din da ba za ta kashe role din film ɗin nan ba, daga ke sai Jamila Na Gudu. Sai na ce to shikenan. Na ce to a kira Jamila Na Gudu a yi mata magana. To so ana ta process din cewa za a kira ta, sai na zo na sanai tunanin ce a to ni me nake yi ne? I am still an actress. In dai zan yi alfahari in je yi film a Lagos, zan yi alfahari in je garin Ibadan in yi film. Hausa film ne haibinsa? Me yasa nake gudun Hausa film? Magana ne, surutu ne wanda ba su sani bane ba. Allow them, let them talk. Mansura, you can still do it, because ba wai daina film din ba. Na yi fina-finai irin su Fate of Alakada, na yi Baba Ibadan, I did a lot of movie. Sai ce to me yasa zan dinga gudun yare na, inda na taso, inda aka haife ni, asali na? Na ce a'a, ba wannan zancen. Na ce tun da har an tabbata kuma an yarda cewa ni ce zan iya bada abin da ake so a fim din na, sai na yi shi, because sunana Mansura Isa F film. Ba za a taɓa iya canza wannan sunan ba, ko na yi fim ko ban yi fim ba, ko kwangila na tafi nema, tun da kowa ya sani ne kwangila ce. Ina zuwa office, in aka tafi ga oga cewa ake, yallaɓai, wata fa ta zo neman ka. Daga an ce wace? A ce Mansura Isa, wata fim ɗin nan wacce take fim ɗin Hausa. So my name is still Mansura Isa F film. Ko na yi fim ko ban yi fim ba, da shi nake ci, da shi nake sha, da kalmar fim ɗin nan da shi nake ci, da shi ne kuma shine asali na, shine dalili na, shine rayuwata. And ni, because I'm one of the people that take bala'in son fim. Ina son fim, ina son harkar fim, domin yan uwana da iyayena da yan unguwarmu na nuna musu tsaftan fim. Kuma a dalilin nuna musu tsaftar fim yasa su ma da kansu suke son fim, a suke son 'ya'yansu su shiga fim. Ban taɓa yi wani abu da zai jawo abun kunya ga iyayena ba, ko ga 'ya'yana, ko gani da kaina a dalilin fim ba. So I see no reason. Kawai sai na ce musu ni zan yi. A'a, akwai ta yayata, muna hira da ita, na ce mata kin fim ɗin Joda nan ni zan fito a cikin ta. Sai ta ce haba, ake kalla ke kalla yan hutu ne, yan masu kuɗi ne, kuma ana nemo ta, in aka yi mata wannan ɗin wahala zai fito a tattare da ita. Zan ce ki tsaya ki gani, baki san cewa muna da manyan masu makeup ba, SFX, wanda suka iya canza yanayin mutum. Na ce wallahi in na fim da koki ba za ki gane ni ba. And she was on set da aka fara, aka canza ni, aka maida ni baka sosai, and da aka ce mun action, she was surprised. Tana zaune kuka take yi because she was seeing it kamar da gaske, kamar reality, kamar da gaske ake wannan abun. Ina ɗaya daga cikin clip ɗin da content creators ɗinmu na film ɗin suka saka online and which went viral, da sai da ta samu wannan ɗan clip nan da aka sai samu almost 2000 comments, and 2000 comments ɗin duk mata ne. Mata, they were just irin tunawa da lokacin da suka naƙuda ya kama su na gaske, domin na yi naƙudan gaske a fim ɗin, kuma na haihu an yanke cibi da gaske a fim ɗin, which we all have it. Ba na so in saka because these are part of our abubuwa da muka yi na sirri a cikin fim ɗin, which zan so mu 'yan kallo su nutsu. Fim ɗin nan is not a series, is a movie. So a lokaci ɗaya za ku kalle shi insha Allah.
To ga tambaya, ban sani ba ko za ta zama too personal. Kowa ya san Mansura Isa tun shekarun ƙuruciya tana da kirki. Haka kuma tsohon mijinta Sani Danja yana da kirki, girmama mutane, zama da jama'a lafiya da ire-irensu. Allah ya kawo aka yi aure na soyayya, iyaye ma sai daga baya suka samu labari. Ya aka yi abubuwa suka lalace? Waɗansu na cewa zugan mutane ce daga waje.
To, ni wannan abu ma mutane suna ban mamaki, because I've been seeing a lot of things on social media. Mutane suna poking nose ɗinsu akan abin da bai shafe su ba, akan abin da ba su san komai akai ba. Kuma an ce zo mu zo na zo mu saba ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci aure ya san dalili da ya sa ya halicci saki. Wannan shi ya bawa kansa sani. Kuma all what I know shine ba dan adam, ba mutum da ya isa ya maka hisabi sai hukunci da Ubangiji Allah ya yanke maka. So I see no reason, muna kiran kanmu musulmai, kuma akwai abubuwa da hadisai da a cikin Alkur'ani da ya fito da yawa na cewa kaka shiga hurumin da ba naka ba, kaka yi zargi, kaka yi zato. Duk wannan abubuwan haramun ne. Tsakanin mata da miji sai Allah, kowa ya san wannan abin. Kuma aure yana faruwa kala-kala, mutuwan aure kala-kala, kuma da a 1001 dalili da zai iya sa aure ya mutu, wanda sirri ne da ma'aurata maybe suke sa su bagwa junansu. So why duniya take son ta sani? I want to know me yasa duniya
Ko celebrities ne kila.
Me yasa duniya take son ta sani? Okay, mun dan mu celebrities ne. So mu celebrities ne, ba mu fito mun ce ga dalili ba. So you just leave us yanda mu abin yake. In muna so mu fito mu faɗa, za mu faɗa. So tun da ba mu fito mun ce ga dalili ba, so that means abu ne wanda muke so mu bawa kanmu sirri tsakanin mu, dangin mu da dangin shi mijin nawa. So I see no reason da mutane suke so su yi poking nose su akan abin da ba su sani ba. Eh, ki koma ga 'ya'yanki. You don't, mutane suna, I don't know, because wani mutuwan auren ma alheri ne ga 'ya'yan ma da kansu, wanda mutane ba su sani ba. So I don't even want to go to details, but abin da nake son gaya mutane shine, dan Allah da Annabi ku ban mu. Mun yi aure for almost 13 years, shekara 13. Kun taba ba mu shawara? Kun taba jin me sirrin zamantakewa mu? Kun taba jin ya muke rayuwa? Me kuka sani? Da na aure na biyu aka yi min ba daidai ba, ai na fito na fita dalilin da ya sa nace ga dalili, because dalilin wanda zai iya faɗuwa ne. So akwai something maybe in aka tambayi Sani Danja ya faɗa game da ni, za a tsane ni. So akwai something maybe in aka tambaye ni, in na faɗa game da shi, maybe za a tsane shi, but we don't want that. Dan darajar 'ya'ya da ke tsakaninmu, want to keep that a secret tsakanin mu ni da shi. So ba na tabbata in za a yanke Sani Danja, a yanka shi yankan rago, a sa mai wuka wuya, ce faɗi dalilin da ya sa ka rabu da Mansura, wallahi bai zai iya faɗi ba. Ni ma aka zalika, in za a yanka kai wanda suke tare da mu, ƴan uwanmu, in za a zaunar da su a ce ga kamera nan ku faɗi dalili, wallahi ba za su faɗa ba, don darajar 'ya'ya. Wannan akwai 'ya'ya a tsakani. Ba wai ina cewa Sani Danja yana da wani haibu ko wani abu da yayi ko wani abu da zai sa sunan shi ya ɓaci a duniya ba. Kuma na tabbata shi ma ba wai yana tunanin ko ina da wani abu ko abin da in ya faɗa ni ma za a tsane ni a duniya ba ne ba. A'a, wannan tsakanin ma'aurata ne. Kuma mutane suna ganin kamar ba mu da iyaye, ko ana cewa wai mu iyaye mu sun kasa gaya. To in iyaye mu suka kasa gaya mana, ku yan waje ku za ku gaya mana mu ji? Mama na, she's 90 years old. Mama na, she gave birth to me at the age of 60 something, 60. She's 90 something yanzu mama na. So ni iyaye ne su suka rene ni. Mama na kaka nake ce mata, because da ta haife ni ma irin tana tunanin irin da girmanta haka Allah ya bata wannan rabo. So yayyuna, akwai jikoki da suka girme ni a gidanmu. Lokacin da ba ina bada labari, lokacin da zan fara fim, wanda nake bi shi yamin ɗorin yanda ake ɗora ragon layya za a yanka ta, yamin ɗorin ragon layya, yamin shegen duka ya sumar da ni dan ya gani a fim. So ka gaya mu, shine za a ce wai mutuwa aure ya zo a duk danginmu ba wanda zai iya gaya mana? You don't know anything. Since you don't know anything, please, and want to keep it a secret. Dole ne mu faɗa cewa auren mu ya mutu, ba don kuma domin mu kare mutuncin mu da kiman mu, domin za a iya gani na da wani a dinga cewa da aurenta take yawo. Muna so mu riƙe darajar ne, mutunci da kiman aure. Shi yasa ma duniya ta san cewa mun rabu. Amma da ba don haka ba, da ko faɗi ma ba za mu yi ba. Amma to za a iya gana da wanda ba muharrami na ba ne ba, dinga an ganta da namiji, ko kuma shi a gan shi da wacce da ba muharramarsa bace ba, a dinga ji ai an gansa da wasu matan waye da sauransu, wanda ba a san dalili ba. To shi yasa ma duniya ta sana. In ba da haka ba ma, mutuwa ne ma ba za mu faɗi ba.
To, a cikin wannan bayanin da kika yi, sai kika yi zancen auren ki. To, kamar na ce, celebrity sai dai haƙuri da rayuwa, surutun mutane. Waɗansu ba su ma san cewa an yi auren ba, ballantana a ce an rabu. Me gaskiyar abu?
Eh, da gaske ne, da gaske ne an yi auren, kamar yadda na faɗa a BBC da suka yi min interview. Kuma shi ɗin ma ba wai na so in faɗa ba ne ba, but abubuwa ne da ya danganci mata da yanda ake zagin sa a social media, da irin suna tafiya na wannan bazawara ce. Ka san kalmar bazawara a Hausance zagi ne.